Yau 28 ga watan Zulhajj, hakan yana nufin gobe 29 shekaran nan da muke ciki 1444 ta hijira za ta iya ƙarewa gobe Litinin, Talata ya zamo 1 ga wata. Idan kuma ya cika, to Talata ta zama 30 ga wata, ran Laraba ya zamo 1 ga wata. To ƴan uwa, wanda duk yake kukan rashi, wanda duk yake kukan kicimewar al'amura, wanda duk yake kukan wato rashin samu, rashin wato shigowan kuɗi da alhairai da waye, to ya zo, kada ya bari wannan aiki ya kuɓuce masa. Aiki ne na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yin sa. Ni na yi shi, alhamdulillah. Ni na yi shi, alhamdulillah. Na yi shi, alhamdulillah. Saboda haka daga bakin ganau za ku ji, ba jiyau ba. Wallahi azum na yi shi, mun yi tare da wasu da yawa, sun yi shi, na ga abin da na gani, sun ga abin da suka gani na alkhairai wanda bani kokwanto ko kaɗan a cikin wannan aikin. Saboda haka amma idan wannan 1 ga Muharram ɗin ta wuce, to fa sai dai wata shekaran kuma. Da haka shi yasa tun yau 28 nace bari in tsaya in mana bayani dan mu haɗu da yawa, dan na ga ƴan uwa suna da himma matuƙa. Wasu dama suna so su yi ayyuka na ibadu, rashin zaburarwa ne, rashin zaburarwa ne yasa. To don haka ku zo mu haɗu muyi wannan aiki insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wanda yake cike yake da alkhairai matuƙa da gaske. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Kamar yadda yake akwai, kamar yadda na faɗa, yau Lahadi 28 zai iya zama Litinin 29, ƙarshe Talata ya zama 1 ga wata. In kuma Talata bai zama 1 ga wata ba, to Laraba zai zama 1 ga wata. To ka dai saurara, a lissafi na kalanda, wannan wata 30 zai yi. To amma dai a jira a ji sanarwa, kowa a ƙasan da yake ya jira ya ji sanarwansu, ya ga yaushe ne zai zama 1 ga wata. Amma a lissafin kalanda zai zama ran Laraba ne. To ka tsaya ka ji duk inda ƙasar ku inda kake, to abin da suka sanar to da shi zaka yi aiki. Yaya wannan aiki yake? Wannan aiki salatin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato ni ban taɓa ganin aiki mai ban mamakin wannan aiki ba daga cikin ayyuka da na yi. Ban ce yafi kowanne ban mamaki ba, amma dai na ga mamakin shi ƙwarai a fili, alhamdulillah, dan na yi kamar yadda na gaya muku. Ya aikin nan yake? Idan aka ce yau 1 ga Muharram, to zaka dinga yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 1000 kullum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kullum zaka yi 1000 kullum, ba kuma lallai a zama ɗaya ba, ba lallai a zama ɗaya ba. Misali a rana kayi 300, yanzu anjima kayi 300, kayi a dai rana ka haɗa 1000 kullum. Yau in aka ce maka 1 ga watan Safar, to ka tashi daga 1000 sai ka koma 2000. Kullum sai ka dinga dubu, kullum sai ka dinga dubu. Rabi'ul Awwal watan uku, kullum 3000 har watan ya ƙare. Rabi'ul Thani watan huɗu, kullum 4000. Jumada Ula watan biyar, kullum 5000. Jumada Akhir watan shida, kullum 6000. Rajab watan bakwai, kullum 7000. Sha'aban watan takwas, kullum sai ka dinga 8000. Ramadan watan tara, kullum sai ka dinga 9000. Shawwal watan 10, kullum sai ka dinga 10,000. Zulqa'ada watan 11, kullum sai ka dinga 11,000. Zulhijja watan 12, kullum sai ka dinga 12,000. To in kai haka ka gama aikin. Shekara guda ake, zaka samu salati kusan miliyan 3, ina ganin ko da ɗoriya ne ko miliyan 2 da wani abu. Haka zaka samu adadin a wannan shekarar. To wanda bai taɓa ganin yayi aiki ya ga nasha-nasha ba, ya ga fatahi, ya ga buɗi, ya ga lamari, To yayi wannan dan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga yadda zai ga al'amura da taysiri da kwanciya hankali da samun nutsuwa da samun albarka cikin abin da kake samu. Ko yaya kake samun, Allah zai sa ma albarka a ciki, kaga ka more shi, ka ji daɗin sa, ka amfani abin. Eh, wannan akwai abubuwa da yawa wanda shi abin da ake ɓoyewa a sirri shine alhairan da ka samu in kayi sirrin ba a cika faɗa ba, kana dai faɗin ɗan abin da yake na sama, amma dai abubuwan ba a cewa komai. Mutum kawai ya ɗau wannan aiki ya sa himma, shekara guda ake ana yi. Eh, zaka samu salati miliyoyi. To dama mai yin salati kana yi 300, 200, to da ka shiga wannan layin ka shiga layin masu yin miliyoyi. To daga nan kuma zaka ji ka ji daɗin al'amarin, zaka ga to ni fa yanzu to shikenan, in Allah ya kai mu da rai da lafiya kuma waɗanda suka ɗau wannan aikin kuma sai mu ga to yaya za mu yi da su, su kuma wane layin za mu kuma tafiya da su na gaba insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wa assalam.